Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar.
Kariya Cewa tsawon shekaru 30 a wannan da wasu jajirtattu.
Balle ma ta biyar ɗin ga
Masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da wannan sanarwa da ta fito daga ma'aikatan ministan cikin gida, wadda kuma babban sakatare janar na ma'aikatar Saidu Halidu ya sa hannu a kanta. Sanarwar ta ce ma'aikatan ministan cikin gidan ta lura da cewa akwai wasu mutane ɓata gari da suka yi amfani da wannan sabon yanayi da ƙasar Nijar ta shiga, suka riƙa kai hari ko farmaki ga wasu 'yan ƙasa bayan Allah tare da wasashe dukiyoyin jama'a. To ma'aikatan ministan cikin gidan ta ce ko kaɗan hukuma ba za ta taɓa amincewa da waɗannan ayyuka na asha ba, kuma tuni aka ba jami'an tsaro umarni su ɗau dukkan matakan da suka dace domin kama duk wani mutumin da suka samu da laifin kai hari ko farmaki tare da wasashe dukiyoyin jama'a, kuma da zaran an kama shi to a gurfanar da shi a gaban shari'a, a yi masa hukunci daidai da laifin da ya aikata. A wani fanni kuma, ma'aikatan ministan cikin gidan tana sanar da cewa duk wani taro, duk wata zanga-zanga nan gaba an hana ta, an dakatar da ita har sai masha Allah. A wani fanni kuma, majalisar koli ta sojojin CNSP daga ranar jiya 26 kawo yau ranar 27 ga wannan watan na Yuli ta fitar da waɗansu sanarwoyi. Ga Abdurrahman Malam Sidi ɗauke da ƙarin bayani dangane da abin da suka kunsa.
Sanarwa ta farko dai ta Majalisar Koli ta CNSP da ta fitar ta tabbatar da cewa daga ranar jiya Laraba 21 ga watan Yulin 2023 sa hamɓarar da mulkin da aka riga aka sani, duba da rashin taɓuka abin a zo a gani wajen samar da tsaro a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar da tattalin arziki da kuma zamantakewar al'umma, yayin da suka bayyana cewa a shirye suke domin mutunta duka nau'in yarjejeniyoyi da ƙasar Nijar ta samu hannu da ƙasashen duniya da kuma ƙungiyoyi na duniya, yayin da kuma a shirye suke domin wato kula da lahiyar shugaban ƙasa Muhammad Bazoum tare da iyalansa da wasu daga cikin magabata na gwamnatinsa. Sanarwa ta biyu ta Majalisar Koli ta CNSP ta ɗauki matakin roshe dukkanin hukumomi na jamhuriya ta bakwai. Sakatarori na ma'aikatun ministoci su ne za su kula da tafiyar da harkokin ma'aikatu daban-daban, sannan jami'an tsaron su kuma za su kula da tafiyar da harkokin tsaro, yayin da daga bisani kuma majalisar ta yi kira zuwa ga ƙasashe na waje da su kula wajen shishigi ko kuma ƙasa London kan abin da ke faruwa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Yayin da sanarwa ta uku, majalisar ta bayyana cewa ta ɗauki matakin ruhe iyakoki na sama da na ƙasa har wani lokaci kayan ƙura ta laɓa. Haka zalika majalisar ta sanya dokar hana yawo cikin dare daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 5 na sahe. A sanarwa ta huɗu, majalisar ta ce duk da matakin da ta ɗauka a cikin sanarwata ta uku na ruhe iyakoki na sama da na ƙasa, ta lura ƙasar Faransa ba ta kiyaye wannan matakin ba, domin wani jirgi na soja na ƙasar Faransa ya sauka a hilin jirgi na Diori Hamani na nan babban birnin Yamai a wannan rana misalin ƙarfe 6:30 na sahe. Saboda haka majalisar ta yi kira domin a kiyaye wannan matakin da ta ɗauka na ruhe iyakoki. Yayin da a ƙarshe sanarwa ta biyar, majalisar ta dakatar da dukkanin wasu harkoki na jami'oyin siyasa har wani lokaci.
A wani fanni kuma, babban kwamandan rundunonin sojan ƙasar nan tare da kwamandojin rundunonin sojan ƙasa da kuma na sama sun yi wani taro a ranar jiya 26 ga wannan watan na Yuli, inda a ƙarshe su ma suka ɗau waɗansu matakai. Sun ce na ɗaya, domin kare lafiyar shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da iyalinsa, a kiyaye duk wata karawa ko gumurzun da ka iya haddasa mace-mace tsakanin sojoji da ma zubar da jinin da ba a san inda zai tsaya ba, ya jawo ma al'umma wani bala'i na daban. Sannan na biyu, ganin muhimmancin da ke akwai na tabbatar da haɗin kan ɗaukacin sojoji da jami'an tsaro, maye-mayan kwamandojin sojojin ƙasar ta Nijar sun ɗau matakin yin na'am da sanarwar da sojojin da suka yi juyin mulki suka yi. Duk wani yunkurin kawo farmaki daga waje ta kowane hali na tattare da illoli masu yawa da ba a san irin bala'in da al'umma da ƙasa baki ɗaya ka iya tsintar kansu a ciki ba. Babban kwamandan rundunonin sojojin ƙasa ta Nijar ya ce yana tunatar da al'ummar Nijar cewa a san da ƙasarmu Nijar na fuskantar munanan matsalolin tsaro da ƙungiyoyin 'yan ta'adda suka jawo muna. Dangance da haka, babban kwamandan rundunonin sojan ƙasa ta Nijar ke yin kira ga dukkan sojoji da sauran jami'an tsaro, kowane ya tsaya tsaye kan aikin shi domin ci gaba da yaƙi da ta'addanci don zama lafiya da kwanciyar hankalin al'umma. Sanarwa ce da babban kwamandan rundunonin sojan ƙasa ta Nijar, General de Division Abdou Sidikou Issa, ya sama hannu a ranar yau 27 ga wannan watan na Yuli shekara ta 2023.
To masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mun na gabatar muku da labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya, sai an ku.
Muna dakon ra'ayoyinku a comment section. Muna roƙon kuma ku zana mana alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa ko s abone domin samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mun ɗora. Mun gode.